Ka sake ni idan har ka haifi cikin uwarka da ubanka. Ka sake ni in har kai ka cika dan halak ne, uwarka ta haife ka da jini. Ka sake ni. Wai kai yanzu har kana da fuska da zaka zo gidan mu yin biko dina? Kai wallahi bari ma ka ji, ni fa saki na zaka yi dan ba zan koma gidanka ba. Ka sake ni idan har ka haifi cikin uwarka da ubanka. Ka sake
A'udhu billahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum. Yan uwa masu kallo da sauraro cikin wannan tasha, insha Allah ta'ala za mu yi takaitaccen nasiha ga waɗannan bayan Allah waɗanda suke yin comedy, suke yin barkwanci, suke yin wasu abubuwa da ko hankali da tunani mai kyau, ba ilimi da wato ainihin shari'a ta addini ba. Bi ma'ana, ko mutum ba malami ba ne, bai san hukuncin Allah da manzonsa ba, in ya ji ababe da suke yi sun san ya saba wa al'adar malam Bahaushe, domin suna yin ababe ne waɗanda yake in ka duba saƙon da suke isarwa mummunan saƙo ne. In ka duba tarbiyyar da suke wato ainihin nusantarwa da karantaswa, wato ainihin ya saɓawa wato ainihin al'adar malam Bahaushe, bare addinin Musulunci. Ko shakka babu, irin waɗannan comedy ɓarnan da yake haifarwa ya wuce misali, ya wuce misali. Allah ne yake cewa law aradna an nattakidha lahwan lattakadnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Allah bai aiko mu duniya, bai halicce mu ba, afwan, don mu zo mu yi wasa. Allah bai halicce mu don mu zo mu yi raha, mu yi barkwanci, mu yi comedy ba. Wa ma khalaqatul jinna wal ins illa liya'buduni. Allah ya halicci mutum da aljani domin menene? Su bauta masa. Saboda haka babu hujja, babu dalilin yin comedy ma gaba ɗaya, bare irin waɗannan comedy da suke karantar da ɓarna da fasadi. Yan wa, idan kuka duba cikin wannan comedy, matar ta sha cikwalan mijin, lallai ya sake ta, lallai sai ya rabu da ita. To wani saƙo kuke isarwa nan? Muƙaddara wannan guri an yanke shi iya a nan aka tsaya, ko muƙaddara an ƙarasa bidiyon kamar yadda bidiyon na kalle shi har ƙarshe ya zo ne bayan ya rabu da ita, ita yarwai ta zuga ƙanwan ta kashe aurenta. Da ta zuga ƙanwan ta kashe aurenta, sai ta bi mijin tana tallata masa kanta. Wannan ya making sense? Bai making sense ba gafa ƙwaƙwalwa mai kyau. Kuma duk irin wa'azi da faɗakarwa da tunasarwa da malaman addini suke yi bai wadatar ba, sai an yi irin wannan comedy. Amma wa'azin ne, duk ayoyi da Allah subhanahu wataala yake magana akan abin da ya shafi mu'amala ta aure da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba su wadatar ba, kai sai ka zo ka yi comedy, ka yi barkwanci. Kai ka san girman wato ainihin mutuwan aure kuwa? Don Allah, don Allah, da masu yin comedy dangane da abin da ya shafi matsala ta addini, su yi wasa da sallah ko su yi wasa da hijabi ko wani abu makamancin haka, ko su yi wasa da asuwaki ko ɗagaggen wando ko wani abin da yake da alaƙa da addini, su suna ganin ustazai suke suka ko suna sukan wasu masu da'awa ko wani abin da ya kama da haka, wallahi za su iya fadawa cikin wato ainihin kafirci tsantsa, domin wasa ko wargi da duk wani abin da ya shafi addinin Allah fidda mutum yake a cikin addinin. Muna yi nan bayan Allah nasiha su ji tsoron Allah su daina, su ji tsoron Allah su daina, su je su nemi sana'a. Akwai sana'o'i da yawa. Saboda na yanzu fahimta na yanzu na fahimci cewa creating content ya zama wani sana'a ne mai zaman kanshi, neman kuɗi suke yi da shi. Don haka akwai sana'o'i da suka halasta musulmi nagari ya je ya yi. Amma wannan sana'a da kuka ɗauka na yin comedy akan komai don kawai ku samu followers ko ku samu wani abin da zai jawo muku hankalin mutane su kalla ku samu kuɗi, kuna cin haramun ne, ko kun sani ko ba ku sani ba. Idan kun duba a cikin comedy sai suka nuna gun da ta shaƙe shin he ka sake ni, suka kawo shi farko. Wannan kuskure ne, Muna kira ga masu comedy ire-iren waɗannan da ma shi wannan bawan Allah su ji tsoron Allah. Fito da irin waɗannan 'yan mata kwalta ana yin bidiyo da su ana watsawa a social media, domin kororo ne social media, kwalta ne ma da ya fi kwalta. Don kwalta ɗin anguwanku in kika wuce bakin wuce ba, to nan fa in kika wuce kin yi ta wucewa har ila yau kiyama, sai ran da aka daina kallon bidiyon ke daina trending. Kuma nan da shekara 100 da iya dawo da wannan abin da kike kina kabari. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Man sanna sunnatan sayyi'atan, duk wanda ya wato ainihin sunnanta ya aikata ko ya kira ko ya nusantar ko ya tunatar akan wani abin da yake hasana, to har ila yawmil kiyama yana da lada kwatankwacin abin da ya abin nan. Haka barna da fasadi, duk wanda ya yi sayyi'atan yana da kwatankwacin wannan ila yawmil kiyama. Saboda haka ku gane wannan barnan fa kuna kabari, kuna kabari ana kalla, kuna samun commission na zunubi na barna. Kuma wani ya koyi da kai akan irin wannan creating content din, har ila yawmil kiyama duk barnan da yayi kana da kaso a ciki. Saboda haka Allah ya shirye da mu, Allah ya tabbatar da mu akan daidai, ya ba mu daman tuba kafin mutuwa. Burin mu, manufan mu, kowa ya shiryu, mu gyaru, mu shiga aljanna dukan mu gabaki ɗaya. Allah ya datar da mu. Zan dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.